Wato ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS za ta gudanar da taro a yau Asabar, inda ake sa ran ƙungiyar za ta cire wa Jamhuriyar Nijar dukkanin wani takunkumi da ta sanya wa ƙasar na karayar tattalin arziki da kuma haifar da tsadar rayuwa da ƙara wa Nijar talauci, kamar yadda ƙungiyar ta ƙudiri aniyar yi bayan juyin mulkin da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi tun a ranar 26 ga watan Yuli. To sai dai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sanar da ficewa daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS tun bayan da ya buƙaci ƙungiyar ECOWAS ta cire musu takunkuman karya tattalin arziki da ta saka a ƙasar. To sai dai bayan fitarsa, ƙungiyar ta ECOWAS ta ce lallai Abdurrahman Tchiani bai isa ya fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS ba tare da takwarorin shi na ƙasashen Burkina Faso da Mali. A cewar ƙungiyar ECOWAS, duk wanda ya shiga ƙungiyar nan to bai isa ya fita kai tsaye ba, sai ya turo takarda ya jira na tsawon shekara ɗaya, a takardar nan ana duba ta kafin ya fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. To sai dai masana sun bayyana ra'ayoyinsu a kan harkokin ƙasa kan ficewar Jamhuriyar Nijar da kuma cire mata takunkumi, inda masana harkokin ƙasa da ƙasa a Nijar da yankunan Najeriya da ke maƙwabtaka da ƙasar, ciki har da mabiya addinin Kirista, sun yi tsokaci kan yunƙurin neman maslaha a kan taƙaddamar da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso. A watan Janairu, ƙasashen uku suka ayyana shirinsu na ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS saboda abin da suka kira rashin bin ƙa'idojin da aka kafa ƙungiyar. Ƙungiyar ta ECOWAS ta saka musu takunkumi saboda juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasashe a lokuta mabambanta. A farkon makon nan, tsohon shugaban mulkin soji a Najeriya Janar Yakubu Gowon ya yi kira da a ɗage takunkumin da aka saka wa ƙasashen waɗanda ke ƙarƙashin mulkin sojoji. Kazalika ya nemi su ma ƙasashen su janye sanarwar da suka yi na ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. A ƙarshen wannan mako ne ake sa ran za a gudanar da wani taro na musamman na shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS wanda ake ganin zai duba batun ɗage takunkumin da aka sanya wa waɗannan ƙasashe. Abdulraziƙu na Alhaji Musa mai inkiyar Shekarau, masanin harkokin ƙasa da ƙasa, inda ya ce idan cikin tafiya ana samun shugabanni irin su Janar Yakubu Gowon, to komi na iya yiwuwa. Duk abin da ake ganin ba za a iya daidaita shi, za a iya daidaitawa, in ji Abdulraziƙu. 'Yan Nijar da ke kan iyakokin ƙasashen biyu sun bayyana ra'ayoyinsu game da fatan da suke a wannan taron na ECOWAS. To gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki saboda babu abin da muke so illa Allah ya ba mu zaman lafiya, in ji Muhammadu Mansur, wani wanda muka zanta da shi. Haka zalika 'yan Najeriya da ke wannan yankin suna farin cikinsu da ma fatansu game da tsoma bakin da Janar Yakubu Gowon ya yi a cikin wannan matsalar ta ECOWAS, inda ya buƙaci shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta cirewa Nijar takunkumin karayar tattalin arziki da ya sanya ma ƙasar, inda ya ce ai Nijar da Najeriya kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Kiristocin cocin Anglika na Nijar ke taron zumunta maza da mata a garin Galmi a cikin jihar Tawa, inda suka ce za su yi addu'o'i don ganin cewa kiran da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon ya yi ya samu karɓuwa a wajen ƙungiyar ECOWAS. Idan Yakubu Gowon ya fito ya yi wannan bayani, addu'o'i sun karɓu, muna faɗa kullum da a yi addu'a, in ji Fasto Isufu Abu Kalo, shugaban zumunta maza a ƙasar Nijar. Mu dai addu'ar mu a nan da kuma fatanmu shine Ubangiji Allah ya sa a cire dukkanin wani takunkumi da aka sa wa ƙasashen nan, domin wannan takunkumi babu wanda yake gallazawa tare da cuta ma face talakawa mabiya.
Don haka mu dai fatanmu Ubangiji Allah dukkanin wani abu da zai faranta mana ya kuma buɗe hanyoyin samunmu da kuma sauƙaƙa rayuwarmu, Ubangiji Allah ka kawo shi. Ya Allah, dukkanin abin da zai matse mu ya kuma takura samunmu, ya matse samunmu, Ubangiji Allah ka nesanta sa da mu. Amin summa amin.